Da safe idan za ka dawo cikin gidan nan, ka taho min da ina irin wainan nan da ake saidawa. Mai miya, to ni ba mai miya nake buƙata ba. Mai kuli-kuli nake so ka kawo min gobe da safe.
Ya kamata ki fahimta, tun safe nake gidan nan har yamma, kuma akwai ayyukan da za a karɓa. Gaskiya gobe ba zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Kana nufin cewar ba za ka zo ba kenan koya?
Ni ban ce haka ba, amma ya kamata ki dinga ɗaga min ƙafa, saboda akwai kayan bikin da ake so za a zo a karɓa, kuma sati mai zuwa za a yi bikin nan.
To ka dinga bai wa yaranka suna yi mana. Ko dole sai ka tsaya ka yi da kanka?
Ya kamata ki gane, da kike magana yara ba komai za su iya ba, kuma akwai abubuwa da dama wanda idona ake dubawa ake ba da aikin. Shi kansa in je in zauna a wajen yana da matuƙar muhimmanci, saboda wani in ya zo in bai ganni ba, ba zai ba da aikin ba. Ya kamata ki gane haka.
Kaga dan Allah ya isa. Naji. Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewar ka zo da safe. Domin ka ja min ruwa, don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Yanzu a ce ruwan da zaki wanka ko kuma ruwan da zaki amfani da shi sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa?
Ban gane ba za ka zo ka ja min ruwa ba. To idan ba kai ba ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Kaga malam, dakata da Allah. Idan ka gaji da ni ne, sai ka gaya mu, sai me?
Shikenan, zan zo gobe safen janyo miki.
Ba gidan arna kika shigo ba. Wannan wani irin mugun kalami kika shigo da shi cikin gidan nan? Babu sallama babu komai kamar gidan arna. Ke ba na gaya miki kake ƙara shigowa gidan da muke ba? Wannan wace irin tabbata ce haka?
Ke tsofuwa, ki hita daga idanuna. Wannan da kike ganin ƙaunata ce.
To ina
A can baya kun mata cin kashi, amma a yanzu ba zan ɗauka ba.
Ke Allah rufan baki. Ke ma tabbatacce kika zama? Shine kuka ɗauko ƙafa kuka taho? Marasa kunya, sheƙaƙƙu.
Ke, ki ja min bakin ki ki shiru, in ba haka ba zan zuba miki da haƙura a nan gurin akan wannan tsohuwar.
Allah dakata min, dakata min saurara. Bar sai na zo kanki tukuna sannan ni ga. Dan ni ba zan yi magana da mace wadda bata iya riƙa mijinta ba.
Au, kuma ta nan kika bullo? Eh. To alhamdulillahi, ni ina da auren, ba mazan wasu nake bibiya ba.
A Kubra. Me ke tafa da ku? Wannan kuma wace ce?
Sani kenan. Ai dole ka faɗi haka. Ai dole ka faɗi haka. Tun da ka riga da ka je ka zagaya, ka ci amanarta, ka ci haƙƙinta, ka cuce ta, ka ci amanarta.
Ni?
Kai ɗin.
Ban karɓi komai a hannunta ba. Wallahi ba, wallahi ba komai.
Ho, ija.
Zuwaira.
Na'am baba.
Kin ga dai ke yarinyar arziki ce. Ina son ki gaya min tsakaninki da Allah. Me haɗa ki da wancan yaron da na same ki tare da su?
Wallahi baba ba abin da yake tsakanina da su.
To amma ya aka yi babu abin da ke tsakaninki da su za su zo su yi sallama da ke?
Wallahi baba ban san su ba, ni ban ma taɓa ganin su ba in ba lokacin da na gan ku ba a ƙofar gida.
To da suka zo me suka ce miki? Ina tambayar ki kin sun koyar da kai. Da suka zo wajen ki me suka ce miki?
Baba ya ce wai yana so na.
Yana son ki? To ke me kika ce masa?
Ni kuma na ce mai kai ya sake zuwa ƙofar gidan nan.
Lallai dole sai na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan irin wannan sakarkarin yaran. Don ba zan juri wannan shashancin ba. Tashi ki shiga gida, tashi ki shiga.
Ke yarinyar nan, abin naki fa ya wuce gona da iri. Me yake faruwa?
Baba, in dai ban kuskure ba ina ganin wannan shine dan ɗanki Sani.
Hakika ɗana ne.
Wannan da kike gani kanwata ce. To Sani ya je ya suburbuɗa mata ciki.
Ilaihi raji'una. Yan nan ya kika sani?
Baba, to ai ga maciji ba a nuna ja. Kubra, wane ne ya miki ciki? Ba sun koyar da kai na ciki ba, ki faɗa ma kowa ya ji wane ne ya miki ciki.
Shine.
Shine wa?
Shine ya min ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu lalacewar taka ta kai haka Sani, za ka kawo mana shegiyar har cikin gida Sani. Kai ku wannan wata irin tarbiyya ne? Ne maka tarbiyya arziki amma duk da haka sai da kaje ka tsakalo tsiya.
To wallahi, bara ka ji in ga maka, daga yau cinta da shanta ya dawo ɗauki bisa kanka. Idan ba haka ba zan yanka maka sammaci. Na gaya maka idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa'annan barbatattu Sani da ka ebo su ka kawo cikin gidan nan, wa'annan tabbatattu da aka sallama su aka hakura da su, ba su san ma inda iyayensu suke ba, shi ka ebo ka kawo mana cikin gidan nan.
Baba, baba, baba,
Suka zubo mana jaraba a cikin gidan nan.
baba, wallahi motar hau na hau.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To in Allah ya yarda wannan cikin aka ce tana da shi ba za ta haife shi lafiya ba, wallahi mutuwa zai, dan ba za a kawo mana tsinan nan da a nan gidan ba.
Wallahi baba, a hanya ne da ka rage mun hanya.
Ke kuma Hajara ina sa shi ka ɗauko mayafi, za ki tafi ki bar ɗanki.
Baba, ba zan iya zama ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, to kaga Sani abin da zai faru ya faru. Sani duk ka haɗa wannan bala'i da masifa da jaraba ka kawo mana wa'annan ƴaƴan tijararru wa'anda ba su da tarbiyya cikin gida.
Baba,
Sani me ya amfanin wannan rayuwa?
baba,
Wace ka lalace haka Sani, wace ka lalace?
baba, baba, wallahi mota hau na.
To Allah ya raba mu da ita, Allah ya raba mu da mota hau. Amma da kai ka je da kafan ka ba, mota ce ta zo gaban ka ta ce ka shiga ba.
Hanya saka.
Gabara ka bani waje ni. Idan ba zan tsine maka ba, Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka, to ta tafi ta ban mana ɗan. Kuma wancan shegen nan da za a ga Allah ya sa ya mutu ba huta.
Ni fa yanzu na tabbatar na haɗu da hau. Na cikin tsakiyar hau. To.
Ban Allah. Salamu alaikum. Barka ne.
Yawwa, muna yin koro.
Kai, kai, haba malam. Nan fa garin Hausa ne. Ka zo wani kwaro salon kaza ya mana kallon mutanen banza, ita kwaroron roba kake nufi?
To yi tambaya, yi tambaya, yi tambaya. Yi tambaya.
Da Allah muna tambayar gidan Haruna Yalo. Za ka gan shi ɗan matashi ne fari da ɗan gashi haka a kaya tara. To na san dai tunda na ganka hakan Allah da na san ka san shi.
Haruna Yelo.
Eh.
Wallahi ban san Haruna Yelo ba.
Bawan Allah a fa cikin garin nan fa yake da zama.
Ban san shi ba, amma wace unguwar aka ce maka?
Ta ka san mu da ke daga ƙauye muke. Kawai dai mun ebo jiki ne mun taho wajensa kuma na san gidan he gidan dan bace mun. Amma dai ta nan haka ɗin nan yake.
Gaskiya, amma dai ku baki ne ko da ƙauye kuka zo?
Na eh wallahi. Mu daga Kazurma muke. Yan Kazurma ne mu.
Ka sani. To na ga alama. Ban san ki ba wallahi, sai dai ku je ku tambaya amma. Ko ku ƙara can gaba ga layi can in kun miƙe za ku ƙara tambaya.
Mun gode.
Zori ne, lewu.
Kai.
Lewu, lewu, lewu.
Kai ba inda ni wallahi.
Lewu do.
Allah ya na samu mafita.
A'a. Yo, me za mu yi?
Allah. Eh?
Eh.
Addu'a zan yi. Wayan zan tambaye ka.
To, amin. Amin.
Kaga dai yanzu garin nan ba zai komu ba.
Kaga mafi sauƙi ba? Wahalan da muke sha wannan, gwara mu koma garinmu.
Kuma yanzu tunda bulkumi ne kai hemu ta yanzu muka koma garin nan yan sanda suka ebe mu ba shikenan an shiga wani hali ba.
Eh, wannan ma haka ne fa.
Ka dai mu ƙara na usami nan. Muna tafiya muna zikiri ma ga gida.